Shugaban Najeriya Bola Tinubu a yau Litinin ya rantsar da sabbin ministocin gwamnatinsa. Sababbin ministocin su 45 za su jagoranci ma'aikatan gwamnatin tarayyar ƙasar ne, kuma Shugaba Tinubu ya zaɓo dukkansu ne daga sassan Najeriya daban-daban. Jim kaɗan bayan an rantsar da ministocin, sun wuce zuwa ma'aikatan da aka tura su domin kama aiki. A wata mai kama da haka kuma, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya hori sabbin ministocin gwamnatin sa kansu sani ƙasar za su yi wa aiki, ba wani yanki ko ɓangare ba. Shugaban Najeriya bayyana haka ne jim kaɗan bayan ya rantsar da sabbin ministocin gwamnatinsa 45 a fadar Aso Rock. Ya kuma ce sabbin jami'an ba ministocin wata jiha ba ne ko yanki ko wata al'umma ko ƙabila ba, inda ya ce su ministocin tarayyar Najeriya ne. Wasu Kanawa sun fito bisa tituna na zanga-zanga cewa akwai maƙarƙashiyar tsige gwamna Abba Kabir Yusuf. Mutanen, waɗanda yawancinsu 'yan Kwankwasiyya ne, na zargin akwai maƙarƙashiyar tsige gwamna Abba Kabir Yusuf a kotu da ke sauraron ƙararrakin zaɓe. Yawancinsu matasa ne kuma sun bi titin State Road da ke birnin Kano ne ɗauke da saƙonnin buƙatunsu da suka wallafa a bisa alluna. A wani labarin na daban kuma, gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya sanar da rage yawan kuɗin makaranta da ɗalibai ke biya a makarantun da ke gaba da sakandare mallakin jihar. Wannan bayanin na cikin wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar ne, wanda a ciki ta bayyana sauƙaƙawa iyaye da ɗaliban a matsayin dalilin da ya sa ta yi wannan ragin. Sanarwar kuma ta fitar da jadawalin sunayen makarantun da ragin ya shafa da kuma yawan ragin kuɗaɗen da gwamnatin ta yi. Hukumomin ƙasar Somaliya sun haramta amfani da manhajojin TikTok da Telegram a faɗin ƙasar. Mahukuntan sun ce ana amfani da shafukan wajen yaɗa ayyukan ta'addanci da baɗala ne. Baya ga waɗannan manhajojin masu farin jini, ta kuma haramta amfani da shafin nan na caca na 1xBet.